Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Taha, sura ta 20. Za mu tashi akan aya ta 64. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Gwani Sayyidi Ali dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Shehu Ibrahim, halifan manzon, halifan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لهم موسى: ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب، وقد خاب من افترى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قال لهم موسى: ويلكم لا تفتروا على الله الكذب ويسحتكم بالعذاب، وقد خاب من افترى. A lokacin da Fir'auna suka gama, ya aka ce Musa ya saka ranar da za a haɗu don a zo a yi gwaji, don ya ce Annabi Musa yana son ya fitar da shi, shi da ɗan uwansa, yana son ya fitar da shi daga cikin garinsu. To sai yana son ya fitar da su. To sai ya ce, to yanzu yanda za a yi, shi kenan, in dai sihiri ne, mu ma za mu kawo maka wanda suka fi ka sihiri. Saboda haka yanzu ka zaɓa mana lokaci ma da ya dace, wanda kai ka zaɓi lokacin da ya dace maka. To Annabi Musa ya samu lokaci, ya ce to yawmuz zinati.
Damar ranar kasuwa ne nasu na mutanen Misra. To ya ce maimakon a ce za a sake sabon shiri, kawai ga kasuwa za a zo, kawai kowa ma ya zo. To shi kenan. To da aka zo, to da Fir'auna ya juya ya shirya, aka nemo masa masu sihiri mutum wajen 600, ainihin ƙololuwa, wato wanda ta iya sosai. Sannan su kuma aka samu mutum 72 a cikinsu, shugabanninsu. To da suka zo, kamun su shiga wannan abun nasu, to sai gana suka gata, to yanzu gashi ka gaya mana za mu haɗu da wannan mai sihirin, to in muka yi nasara a kan shi me za mu samu? Ya ce musu, a wa inna kullum minal muqarrabina, ai ku in dai kuka yi nasara ba ma a ku za ku zama kusa da ni, kusa da fada, ku ministoci na na kusa kusa. To shine alƙawarin da aka yi musu. To jin daɗin wannan abun da suka fara san Allah ya sa suna Allah Allah ayi abu din. Qala Musa wailakum la taftaru alayhi. Sai Musa ya zama da sai to ku fa ku tsaya ku duba wannan abu, ni fa ba sihiri ba ne, ni ayoyin Allah ne daga Allah. Saboda haka wailakum la taftaru Allah ya kadiba, yanzu ba za ku gane ba, ba ku tsoro wa'annan ku yi wa Allah ƙarya. Kun san wannan abun, ku ta kun san dai wannan abun ba gaskiya ba ne. Gaskiya shine wannan maganan Allah. Allah ya kaza fa yasa takum bil azab, ku jawo kanku halaka. Allah ya sake halakar da ku cikin azaba, ya sake azabtar da ku, ku shiga cikin azaba halaka ku. Ai tun yanzu ku faɗi gaskiya, ku gane cewa wannan abun ba sihiri, ni nawa ba sihiri ba ne, ni aya ce ta Allah, ku na ku sihiri ne. To ya kamata ku gane dai kar ku zo ku halaka kanku. To yasa kokar kaban madiftara. To hakika duk wanda yayi wa Allah ƙarya, abin da Allah bai faɗa ba, kai ta kakulo abubuwa, ka yi wa Allah, Allah ya ce, Allah ya ce, Allah bai hana ba, ka ce Allah ya hana, Allah bai hana, ka ce Allah ya halalta. To hakika duk wanda zai irin wani karkaba yayi hasara, yayi hasara, wanda duk yayi wa Allah ƙarya yayi hasara.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Tanaza.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Qalu inna hazani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisirihima wa yadhhaba bi tariqatikum muthla. Fatanaza'u amrahum bainahum. Da sai suka koma kuma suna shawara, suna jayayya tsakaninsu. To yaya kuke ganin wannan abu? Ya kamata mun ga wannan abu mun gane ba, in fa kar mu je fa abun nan gashi mutumin nan fa kar ya zama ba suna nan dai suka dai sirri ƙasa ƙasa, wasu sarrun najwa suka wanda ba a jin su, wata suka yi abun a sirrance ya su don kar ma Fir'auna ko jama'a su cewa suna ma wannan ɗan raɗe raɗe, suna waɗansu suna cewa mu yi mu bari ba tun da aya kar mu je mu ji kunya, waɗansu a kai ayi aka yi Allah ya faɗa. Qalu inna, yanzu suka ce to shikenan, yanzu ka tunda ga za mu samu matsayi a wajen Fir'auna kuma ga yanda za a yi da mu. Suka ce kawai qalu inna hazani lasahirani. Kawai yanzu kuma sun yanke shawara kamar yadda Fir'aun ya faɗa wa Annabi Musa cewa siri qala sirika ya Musa, sai yake cewa sahirani yuridani, wa'annan ba kowa ba ne illa masu sihiri su biyu da Musa dan uwansa Haruna. Yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihirihima, hakika so suke su zo su fitar da ku Ibdawa, su ƙwace kabisiri ma su fitar da ku daga cikin ƙasar ku. Wa yaza bi dariqatul muthla, sannan su walakanta ku, su cire muku girman ku, ku zama ƙasa, wato su daga mutanen Bani Isra'ila saka ku a ƙasa. Kawai sun zo abin da ya kawo su kenan da sihirin su, su zo su yi sihiri, su danne ku, su yi nasara a kanku, sannan su zama su ne manya, wato su walakanta ku. Na'am.
فأجمعوا كيدكم ثم آتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fajmi'u kaidakum summa atu saffa faqad aflaha al-yawma man ista'la. A to shikenan, yanzu mu taru sai mu shirya mu wa'annan mutane 72 ɗin nan a fito a cikin sahu mu taho atu saffan.
Wa qad aflaha al-yawma, ai yau babban magana, yau ai duk wanda yayi nasara a wannan abin nan jayayya da za a yi, to hakika ya zama wato qad aflaha al-yawma man ista'ala, wanda ya samu yayi nasara a cikin wannan harka, to lalle ya samu babban nasara.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Walillahi wa qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwalal man alqa. Qala bal alqu. Fa iza ibadahum wa yasihim yukhayyalu bisirihim annaha idza ja'at tas'a. Bisirihim annaha tas'a. To sai suka fara, tunda dai yanzu kan sun samu, su yanzu sun ga abun ya waɗansu daga cikin su wanda dai ba su yadda cewa wannan watan harka ce ta Allah ba, to sai yanzu suna gaggawa don a samu wannan nasara. Don me yasa? Saboda sun samu kusanci da Fir'auna. To yanzu sai suna Allah Allah ayi abun. Sai suka ce to ya Musa, imma an takuwa imma an tabi imma an nakuna awwala man alqa. To yanzu wannan abu da za mu yi, kai ne za ka fara saka sandar taka ko mu ne za mu fara? Ƙala la, balal ku.
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Ƙala balal ku. Fa iza ibalum wa yasihum bisirihim annaha idza al-khayl bisirihim annaha idza ja'at annaha tas'a jidimu annaha tas'a. To shikenan sai ce a bal alqu. To abin da yasa Annabi Musa a nan bai bari su su fara ba, to tunda tasa ita ce babba, in ya sake ta za a razana a yi duk a gudu, haka ba za a tsaya ma a ga abin da ake son a yi ba kenan. A bai za ibaduhum wa yasihum yukhayyalu ilayhim bisirihim anna idza ja'at tasa annaha tasa wa yasihum annaha tasa. To sai ya ce a bai za hibalahum wa yasihum bisirihim annaha tasa. To bayan sun saka tasu, a faiza hibalahum, sai suka saka abubuwa na igiya, na igiyoyinsu, da igiyoyi ne da sanduna, annaha tasa, sun saka nasu, sai su ma sai suka fara motsi, sai suka zama ɗin kaman a macijiya ɗin, su ma abun nan sai suka zo kaman macizai ɗin, annaha tasa, sai suka tashi aka yi ga to sai gashi sun taso sun zama kaman macizai. To haka aha.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Fa awjaza fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takaf innaka antal a'la. To bayan sun saka isiyuhum din da igiyoyin nasu da sandunan nasu a cikin abin da za a gwada din, to shikenan sai sun tsaya su ma sun zama macizai. Saboda haka Annabi Musa, Allah ya ce sai ya ji tsoro. Fa awjaza fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa ya ji, duk da Allah ya ce masa dai shine da nasa, la takaf innaka antal a'la. Watan ya ce fa awjaza fi khifatan Musa qulna la takaf, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro da wannan abubuwan gaba, innaka antal a'la, kai ne zaka yi nasara, kar ka ji tsoro.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Wa aqi ma fi yaminika talaqam ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Ubangiji ya ce wa aqi ma fi yaminika talaqam ma sana'u, ya Musa, ka sake wannan sandan naka a cikin su, talaqam za ta haɗiye duk abubuwan da suka zo da shi ɗin nan, da macizan Da duk abun da za ta haɗiye talakan ma sana'u, inna ma sana'u kai da sahir. Ai su duk wannan abubuwan da suka yi sihiri ne. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Ubangiji ya tare da gaskiya har abada mai yin sihiri ba zai yi nasara ba. Ko da misali kai mutumin duniya ko a riƙa cewa an yi asiri, an yi wane ne, a'a, to ka ajiye, in dai kai da gaske kake yi baka yadda da sihirin ba, to in Allah ya yarda sihirin mai sihiri, Allah ya ce la yuflihu. Duk wanda yake wai zai yi wani sihiri ko zai yi wani ƙarya akan gaskiya ba zai taɓa yin nasara ba. Kawai kai dai ka yadda da Allah, ka sa Allah a gaba, kuma Allah yana tare da kai. Duk inda muke Allah yana tare, musamman kullum ana cewa Allah yana tare da mai gaskiya. To kai dai ka zama mai kar ka ji tsoro akan abin da kake yi, kar ka ji tsoro. Kaga dai yanzu sun zo da sihirinsu, manya-manyan abubuwan nasu sun zama macizai, sun zama manya-manyan duwatsu, sun zama manya-manyan abubuwa. To Musa 'yan sandansa kawai yana sake ta, Ubangiji talakal sai ta fara haɗiye wayan abubuwan nasu. Duka abun da suka zo da shi, wanda ko wanda ya raƙu, ina ko wanda ya sanya, ina ko mai mutum yayi, kawai tana buɗe bakinta kawai sai haɗiye abubuwan take yi. Har suna jin motsin gudun abun a cikin cikin macijiyar, tana neman ƙari. Inna ma wala yablu sahiru aisata. To shi gana sai ta yi sama ma, bayan ta gama cinye abubuwan kawai sai ta yi kan Fir'auna. Faf sai gashi ya faɗo da kujerar shi, yana ce Musa, Musa, da Allah saboda zaman da ka yi da ni, yi ka kama wannan abun naka ba. Sai yana gudu, yana gudu, yana ce Musa, Musa, karɓi kai in baka shi ga ne. Musa sai kama sandansa, kuma yana kamawa kamar ba ita ce ta cinye duk wa'annan abubuwan duniya ba, ta cinye abubuwa duka saboda ikon Allah.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Fa ulqiya saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. To su kan daman sun zo da niyan gaskiya ne. Akwai waɗansu abubuwa, akwai misali kaga Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, ai kaga lokacin da bai zama musulmi ba da gaske yake yi akan abun nashi, ya ɗauka. To akwai wanda suke zama akan rashin gaskiyansu, akan su a wajen su gaskiya ne, kuma dan Allah suke yi. To Allah yana bin su da wannan kyakkyawan niyyar da take zuciyarsu. To in Allah ya yarda, Allah zai kawo musu shiriya. Shine dama ana cewa akwai mutumin da bai sani ba yake neman ya sani ko, to a sanar da shi. Ko akwai wanda ya sani amma bai san ya sani ba, to a ɗan tinkaya da shi, ai abun nan sai fa ku ne ba, a yi ƙoƙari. To akwai wanda bai sani ba ko kuma bai yadda bai sani ba, ya ce to wannan ka guje shi. Shi gashi ya tabbata ƙarya ne kuma ya san ƙarya ne, amma shi Allah ya ka san Allah yana da jarraba. Haka kawai sai Allah ya ɗora wa wani ɗan adam wani masifa, sai ya ga shi ne akan gaskiya, kuma haka Allah ya jarrabe shi. Duk yadda ka yi da shi, shi akan wannan haka ɓatan take, ko bai yadda ma a ji a gyara masa ba, a'a, kana ma gyara masa kun fara faɗa kenan. To kaga su wayannan saharatu, su sun zo an zaɓe su, su ne manya. To yanzu kan fa su ce a in dai akwai abin da zai cinye wannan abun namu, to gaskiya wannan shi nashi ba sihiri ba ne, wannan mutumin Allah ne. Saboda haka sai suka faɗi gaba ɗaya suka yi sujada, ka ce ƙalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Fir'auna fa yana wajen, zai ke sun ga gaskiya, sun ma kalli Fir'aunan ne, suka ce mun yi imani da Allah Annabi Musa da Annabi Haruna. Watan kaga sun kunya ta Fir'auna kenan yana saboda sun ga gaskiya a take a wajen.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
Falau qaddiyanna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum wa la usallibannakum bi juz'in naql wa la ta'lamuna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Ya ce, a ku amantu lahu qabla an azana lakum, yanzu ban muku izini ba, za ku yi mutumin da na ɗauko ku don ku zo ku yi mini wannan aiki haka kawai, daga kuma an ci yaƙi kun ga ya cinye, ku jira next mana ni magana da zan yi, kawai sai ku faɗi kuma sujada. Ana zana lakum. Ah, okay, na gano yanzu. Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. To ashe daman malamin ku ne. To tunda haka da shaɗin baki kuka yi, daman tunda wannan sihirin nashi ya cinye abun kun nan, to yanzu mun gano cewa malamin ku ne. Haka ne ko? To, sai ce, la usallimanna, ne ce, wannan allamakum as-sihr, falau qaddina aydiyakum wa arjulakum. Tunda haka ne kuwa, tunda haka ne, to wallahi shikenan zan muku hukunci, sai na yanke kafanku na dama da hannunku na hagu, sai haka sai in caccanja ta, sai a yanke hannun damanka, sai a da hannun dama, hannun hagu da hannun dama, hannun dama da hannun hagu. To zan yayyanka ku irin walau qaddanna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, wato bambance bambance. Walau usallibannakum ila juz'in nakhli, fi juz'in nakhli, sai kuma zan tsire ku a cikin abin nan na bishiya na dibino, zan tsire ku a wajen, in sa ku duk kowa ya gan ku. Wala ta'lamuna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Ka Fir'auna manya. Wai sai ya ce to shi ke da tunda haka ne, in ne muku haka sannan ga yadda ni da Allah Musa, waye ne ya fi azaba, waye ne ya fi azabtarwa? Wata kajiyo shi ma iya azaba. Wa ta'lamuna ayyuna ashaddu azaban, ni ne, ni ne ko? Subhanallah.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات. Ha, ina, ai tunda mun ga gaskiya, ba yanda za a yi mu bar gaskiya mu ɗauke ka, bayan tun daga fili mun gani, muna jin tsoron Allah, muna dai yanzu kan gaskiya kai Allah ƙarya ne, wannan Allah nan shine na gaskiya na Musa ɗin nan. Lan nusiraka, ba za mu bi fallala ka akan abin da muka gani ba, min albayan wallazi fatarana, watan da ubangijin da ya halice mu. Faqdi ma anta qad, ba an ce ka ce zaka yanka mana, kai abin da kaga dama da mu, ba dai ka ce zaka yanka hannun mu, zaka tsire mu ba, bismillah, mu dai mun bi gaskiya, kai kuma duk abin da kaga dama in ya zo kai gunduwa gunduwa da mu, faqdi ma anta qad, kai yadda kaga dama, mu dai mun bi gaskiya. Inna ma taqdi hadhihi hayatud dunya, ba dai gunduwa gunduwa ba ne a in kai da mu a duniya ko iyaka mu mutu ko, to in mutu ko za mu je mu da Allah mu. To ka ga waye ya asara kenan, mu dai ba za mu bar gaskiya muna kallanta saboda tsoron yanka yanka mu bar gaskiya ba. Ina, a in ma za ka yi mana a duniya ne, idan kashe mu kuma za mu alhamdulillah gaban Allah. Inna ma taqdi hadhihi, inna ma.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana ma akhrajtana min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Inna amanna bi rabbina, ai mun riga mun yi imani da kai ne Allah. Saboda haka Allah gaskiya mu kan mun yi imani da shi. Tunda mun ga gaskiya, iyaka ka ce zaka halaka mu ko zaka yayyanka mu, zaka waye, kai duk abun da kaga dama, iyaka dai zaka raba mu da duniyar nan ne ko ka kashe mu. To, inna amanna bi rabbina, da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, mu ga yanzu kan ma muna nema ne Allah, muna nema a wajen Allah ya yafe mana kurakuranmu da muka yi. Inda gashi Musa ya gaya mana gaskiya, amma duk irin kurakuranmu da muka yi, wa ma akrahtana alaihi min as-sihri, da yadda ka ɗaura Kan wannan sihirin namu ka ɗora mu akan ƙarya. Wallahi ga maka Allahu khairun wa abqa. Allah shi ba kai ba ne, kai ka baka da komai. Allah shi ne yake da komai, ya fi ƙarfinka, shi ne abu Allah shi ne mai tabbata. Naka kan ba zai iyaka naka wahalar daga nan duniya ne. Kuma in Allah yana so tun kamun ka fa inda mutuwa za mu yi, tun kamun ka fara yanka yankan ka sai ya ɗauke mana rai. Kaga kayan ka gawa ko a ga ba zai ji zafi ba ko ba Allah yana yi ba. Za ka yanka gunduwa gunduwa, to kama zo yankan ya Allah ya ɗauki ranka. Kaga shi kai kana can fi inda maliki muktadir ko kai rai ka ya tafi can, yana can gaban Allah. Shi nan ya ga yanka yanka yake yi, yana yanka banza. To saboda haka Allah na Allah shine tabbatacce, naka kan ƙarya ne.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
To yanzu duka dai suna faɗa ne, inna man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. Yace to shi fa wannan Allah namu, inna man yati rabbahu mujriman, duk wanda zai zo gaban Allah yana mujrimi, azzalimi, fasiki, Allah ya kiyaye mu, fa inna lahu jahannama, to shi kan fa wutan jahannama zai shiga, la yamutu fiha wa la Yahya. A cikin aljanna, kamar da aljanna ma ba a mutu ba a kamar aljanna ma haka, to haka ita ma layi a wutan jahannama, la ya mutu fiha wa la Yahya, ba za a mutu ba kuma ba za a yi rayuwa mai jin daɗi ba, wato ana cikin tashin hankali. Allah ya kiyaye mu.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم درجات العلى.
Wa man yati mu'minan qad amila salihati wa lahum jannatu fa ulaika lahum jannatu.
فأولئك لهم، فأولئك لهم، ومن يأته مؤمنا فأولئك لهم درجات العلى.
Qad amila salihati Wa man yati mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ula. To kaga wancan an faɗi mujriman ga abin da yasa, amma wa man yati rabbahu mu'minan, amma duk wanda ya zo ya yi imani da Allah wa amila salihati ko a kad amila salihati, wanda ya zo wa Allah ya yi imani da Allah sannan ya yi aiki mai kyau, ya tsaye da farillai, ya tsaye da nafiloli, ya zama mai sadaka, ya zama mutumin kirki, bawan Allah. Yana kamar za sallam yake cewa an wuce da gawawwaki guda biyu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ɗaya ya ce wajabat, ɗayan ma ya ce mata wajabat. Sai aka ce ya rasulullahi, gawa ta farko ta wuce ka ce wajabat, ta biyu ma ta ce ta wuce ka ce wajabat. Ya ce na farko ta wuce. Sun fara mutane suka ce a Allah azzalimi mutumin banza, yau kan ai mun rabu da masifa, sai ka je lahiran ai za ka je ka da Allah ka, ina zaluntan mu da kake yi, ina abubuwan da kake mana, mutumin banza, Allah ya kiyaye. Ka ji mutane suna ta faɗa abubuwa, gashi dai ya mutu, maimakon a tausaya sai ka mutane suna ta faɗan abu mara kyau a kan shi, subhanallah, Allah ya kyau, wani kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajaban, shaidan mutane a kanta ya zama shaida ce na Allah. Ɗaya kuma ta wuce, ce a Allahu akbar, yau zaka je, zai je haɗu da aikin da yake, mutumin kirki, kai mun yi rashi wallahi, amma dai mutumin kirki ne, Allah ya ji kanshi, Allah. Annabi ce shi ma wajaban. To saboda haka in amila salihati, ka tsaye da sallah, gashi nan kullum ana wa'azi, malamai kullum suna bayani, kullum ana faɗa mana, jama'a ana gaya mana fa lahiran nan ne za mu tafi. Har yanzu mukan da mu ake magana wanda muke raye yanzu, wanda suka zo suka tafi alhamdulillah ne sun haɗu da Allah, sun haɗu da gaskiya, wanda suka yi aiki mai kyau sun ga maganar da ake yi, wanda suka yi aikin banza suna subhanallahi, ya Allah da ka dawo da mu duniyan nan mu gyara, ka dawo da mu duniyan nan mu gyara, saboda abin da muka gani nan tashin hankali ne. To yanzu wannan da muke nan yanzu mu ne alkur'ani yake magana da mu. To sannan kuma ba abin da ya lalace, ba abin da ya lalace, ma'ana ko menene za ka iya gyara shi, ai Allah dai Allah ne ko, kuma yana nan, shine wancan Allah, shine Allah yanzu kuma. Saboda haka in laifi ne kake to a bar laifi daga yanzu, in wani kuskure ka san kake fito a daina shi daga yanzu. Karatu zai kawo mana, zai zo mana ga injila gafaru. To man amila salihati fa ulaika lahum darajatul ula, wanda yayi imani yayi aiki mai kyau to su ka aljannan ma babba mai girma madaukakiyar aljanna Allah zai saka su, Allah ya saka mu a ciki.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء
Jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalika jazaa'u man tazakka. To kaji da yanzu an ƙara musu jannatu adnin, ita ce wannan aljanna madawwamiya wanda za su tabbata a ciki, wanda ba za su fita ba, sun shiga suna jin daɗi. Tajri min tahtiha al-anharu, ita ce wannan dai aljannan nan wanda koramu guda huɗu Allah ya gaya mana Qur'ani, min ma'in asin wa anharu, eh
غير آسن، من ماء غير آسن ونهر من لبن لم
eh wa lam yataghayyar ta'amu wa anharun min wa anharun lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa.
وخمر لذة من خمر لذة
Aljannan nan dai wanda tana da koramai, ruwa mai kyau na sha mai daɗi. In sanyi ne, lokacin sanyi kake so ka sha shi, ka ji ciki irin da daɗin nan da ake ji. Akwai ruwan da in ka sha shi kai kanka kana jin ka sha ruwa, to shine irin ruwan aljanna din. To amma magana ma da muka gaya maka yanzu ta wuce wannan, saboda ita fiha ma la ainun ra'at wala sami'an wala udhun sami'at. Wato yadda nake gaya maka duk misali da zan maka na ruwan, to wannan daɗin aljanna ya fi daɗin wannan ruwan da kake samu. A ne labani la yataghayyar ta'amu, wannan koraman nan da ke cikin aljanna, Allah ya shirya mana wata nono, madara nono wanda bai canja abin ɗanɗanonsa bai canja ba, shi ma yana nan yadda ka ga dama. Ga ruwa na tafiya yadda kake so, ga nono yana tafiya yadda kake so, ga giya min asali, ga giya mai daɗi irin ta aljanna. To dai saboda su Larabawa suna santa, eh, lazzatin lisharibin, sai Allah ya saka ta daga cikin abubuwan da za a sha a can, lazzatin, wato wata tana jin lazza.
لذة
To duk ba abun da za a gaya maka na kayan daɗi, to wanda za mu faɗa duk tunaninka ya wuce wannan, watan ya ninninka ninninka wannan daɗin. Duk da inda kake tunani yanzu, aljanna abun da yake ciki ya ninninka ninninka wannan abun daɗin. Min aslin musaffa, sannan da zuma fiyo mai kyau mai daɗi duka suna ciki. Tajimi ta ce lannar wa zalika jazaa'u man tazakka khalidina fiya, kuma za a dawwama a cikin wannan, ba a tunanin mutuwa, ba rashin lafiya, ba wani abu, wata rayuwa ne kawai mai daɗi.
خالدين.
Ba a tunanin yanzu duk komai kake muna tunanin mutuwa ko muna tunanin a aljanna duk babu wannan. Kuma Allah ya gaya maka ga abin da za ka yi ka shige ta. To ya ɗan adam, me zai zaunar da mu, me zai ja da kai baya? Ai duk abin da ka san za ka yi kullum don ka tafi wannan daɗin da yake zuwa maka, ai babu wasa. Eh, babu wasa. Duk wani shaidan da zai matsa maka waye, a yaushe yasa kai ta tuna Allah, a'udhu billahi, Bismillahir Rahman, kai dai yi ƙoƙari wannan daɗin Allah ya tabbatar mana da shi. Wa zalika jazaa'u man tazakka, haka Allah yake sakawa waɗanda suka gyara zukatansu suka tsarkake kansu, haka Allah yake saka musu. Allah samu a ciki.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
To yanzu an gama an yi labarin Annabi Musa da Fir'auna. To yanzu kuma za mu shiga karatun da Fir'auna ya gama rayuwarsa kenan, Allah ya halakar da shi. Za a shiga kuma yadda bayan halaka bani Isra'ila shigo Annabi Musa. To yanzu a karatunmu da muka yi, bawan Allah, ka ji ni'imomi na Allah, ka ji cewa Allah in yana son ya yi abu ba wanda zai yi hana. In Allah ya ƙaddaro, in kai mai mulki ne, kana wani tunanin wani abu ko wani kana ganin akwai wani ba wani mutumi a cikin mutanenka wanda ka tsane shi, ko wani a inda kake a ce ana ai wannan ana ganin shine zai zama shugaban ƙasa, a shine zai zama gwamna, ko shine zai zama wani abu ko sarki, ka matsa kai dai a zuciyanka, kar ka yadda. Duk wanda Allah ya yi zai yi, zai yi kawai, kai dai ka yi gaskiya. Ai in ka yi gaskiya kowa ya zo ba zai taba ka ba ko in dai ka yi gaskiya. Duk bincike in ka gama abun ka yanzu an bincika haka ba ka da laifi za ka wuce. To Qur'ani yana maka wa'azi ne, duk abun da kake yi ƙoƙari ka yi gaskiya, yi ƙoƙari ka gyara. Don tun baka gyara ba tun daga nan duniya za ka gani. Ka ga dai Fir'auna shekaru yayi, inna fir'auna ala fil ardi, Allah ya ce yayi ya kun ji dai magana sa, yayi sarauta, yayi mu wato ɗagu babba. Shine ake cewa a karatu, shi yana gaya mana yake cewa a karatunsa yake ce shedan ya ziyarci Fir'auna ko ya je ya gaishe shi, ya same shi a wace a Fir'auna manyan gari, Ya ce ai ku ne manya. Shedan ya ce a'a, a sai Fir'auna yana, shedan yana cewa Fir'auna ku ne manya. Ka gane ko? Fir'auna ya ce a ina, ai ku ne shi, ku ne komai da komai. A ni ka taɓa ji dace ni ne Allah? Ya ce kullum ina cewa ina ya ga disha ni ina tsoron Allah, ina tsoron kullum. Zaka ji a can in ka ji duk abin da aka yi zaka ji Qur'ani ne me yake cewa? Inni akhafu Allah rabbul alamin. Yace kai ai kai naka ya finawa, kai fa Allah ba kake faɗa gaba ɗaya. Sai ya ce ina ni baka ji kullum ina akhafu Allah ba, ni ne tsoron Allah nake yi kullum na san shi. Sai ce ta to yanzu kam, ya ce to amma kuma duk cikin albarkacin ku ne. Shi Fir'auna ya ce yaushe dan duk cikin albarkacin ku muke faɗan haka ne. To sai ya ce to yanzu kam an yadda ni da kai mu ne manyan shaidanu a duniya, kai ni ne Fir'auna, kai ne shaidan, manyan makiya Allah kenan. To yanzu kana gani waye na ukun mu? Ya ce na ukun mu shine mai ci da addini. Mutum ya zo ya nuna addini a fili amma a ƙasa munafikin Allah ne, ya ta karɓan kuɗin mutane ko ya nemi ya mulki mutane da sunan addini, sai ya zama shi a zuciyarsa maƙiyin addini ne. Cin a ci da addini abu ka san shi ba, ba naka ba ne a addinance, ba matsayinka ba ne, ka barwa masu yi su yi, rabonka kuma Allah ya baka. Amma kai ka san kai ba malami ba ne, baka san komai na addini baka zo kai kane kane ka ce kai ne da addini, to wannan ba kyau. Shedan ya ce kai ne na ukun su. Da ka bi abin da aka yi, ka yi karatu, ka yi karatu, baka yi karatu ba, karatu abin da komai ilimin mutum, to abin da bai sani ba ya fi yawa, saboda ilimin Allah ya fi kowa. Ai kaga Annabi Musa da suka haɗu da Khadiru, ai abin da ya ce masa, yadda ya ce aka ce masa je da ya ce kaga ni ɗin nan da ni da ilimi na da nake da shi, da ilimin da Allah ya turo ka zo ka koya a wajena. Sai ya ce bai fi wani ai ga wani tsuntsu yana cakar ruwa, ya zo bakin kogi yana shan ruwa. Sai ya ce ilimin mu gaba ɗaya bai kai abin da tsuntsun nan yake caka a cikin wannan kogin ba, sauran duk na Allah ne. Saboda haka to ka gani, banda ci da addini, ka je ka shiro abu ƙarya, amma ka san ka ɗora addini za a baka kuɗi ko a to wallahi Allah yana jiran ka. Wannan shine ci da addini. Ka yi niyya ka je ka karɓo kuɗi da niyyar za ka yi aikin Allah, za ka yi aikin masallaci, za ka yi aikin kaza, kawai ka zo ka zauna a kai ka yi ta ci irin wannan abubuwan, ka yi ta cin kuɗin mutane da su sun ɗauke ka kana yi, kai kuma Allah ya sauke macuci ne. To ka ji Ubangiji da yake yana son ya yi wannan abu, Fir'auna ya yi ta kashe 'ya'yan Isra'ilawa, an ce ya kashe sama da yara 900,000, amma wai Musa fa yake nema. To ka gane, sai ga Musa ya zo a cikin gidansa ya girma, a gidan aka yaye shi, sai da ya shekara 30 da wani abu sannan ya rabu da Fir'auna. Kuma shi ne zai halaka shi. Me ba Allah ne ba? To ka yadda Allah yana iya yin komai, kai dai ka yadda da Allah. Shi Allah ka yadda da shi, shine Allah, shine komai da komai, kuma ba wanda yake da wani abu. Duk wani abu da kake kallo ma shirme ne, wasan yara ne. Duk abun da ake yin nan, kamar ka zo ka wuce yara ne suna yin gidan ƙasa, gidan kara, ba bai dame ka ba. To haka duniya fa take. Inna ma masal hayatu dai kamar nazala min as-sama fata nabiyina batu lardu fa asbaha hashiman tazruhu riya wa kana al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya. Ba wannan ba shi ba ne. To inna masal hayatu dai kamar nazala min as-sama fata ana namu hatta idza akazat al-ardu zukhrufaha wa zayyana wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha atayna amruna laylan aw naharan fajalna hasidan ka allam takna bil ams.
ما يأكل الناس.
Yace ita fa duniyan nan fa kama in anzala min safata nabiyina batul ardu ne, kaman fa yanzu ne yanda take fa. Ubangiji yake cewa kaman a hada ne a zo a zuba ƙasa, a zuba ruwa, a yi shuka, iri su fito, su zama gashi nan kawai iska yana irin dukan sunan kaga katon gashi nan yayi kyau. Kowane abu ne in irin su kayan noma dai, ko ma irin kasan mutum ya zo gonansa ya ga ta yi kore shar, yana jin daɗi. Ubangiji sai duniya kama haka take, sai ta yi ma gashi kaman komai da komai ko mimma ya kun nasu wal an'amu, shine kaman abin da mutane suke ci da abin da dabbobi mutu suke dai kayan gona din. Ma kuna na ta yi za aka ardu zukrufa wa zayyana wa zanna alwa, sai ta ƙasa ta ɗauka komai yayi, komai ya zo gashi na daidai, saura a fara ci, amma cin ta ya amruna ne au nahara. Allah ya ce sai mu zo da ko da safe ko da daddare, ko mu share wajen kaman ba a zo ba, ko kuma a bari din ma a haka din. Kai din kayi nomar, ka zuba ruwa, Ka zuba kayan tsiro ya tsiro, ka fitar da alheri, ka zo ka yanke, ai ka san daga ka zo ka share gonan ne ko? To amma yanzu misali in ka share gonan da Allah yanzu an zo ganta a share, sai Allah ce kallau ka Allah takna bil amsi, kan ba wannan fa ba shine wanda jiya na muka zo gonan nan ga ta yi kore shar ba, ashe kaga yadda aka share ta. Wallahi ila daris salam. Wato alheri na Allah shine yake tabbata. Kaji baqiyatu salihatu. Amma duniya kan karta dame ka, yanda ta zo haka, yanda ta zo maka kaji tsoron Allah akan ta haka ta zo. Amma kar ka ɗauke ta wai kai da duniya to me na damuwa, ga inda alheri yake. Allah yana wallahi ya ila daris salam. Allah yana ta kiranka ka zo, ka zo, kuna nuna muku aikin alheri, abin da za ku je ku samu a lahira. To shikenan. To kaga Musa da ake nema an kashe wajen mutum 900,000 saboda shi. To gashi an zo a nan cikin gidan da ake neman sa, kuma Allah ya tabbatar kuma ya girma a gidan. To kai in Allah ya yi niyan abu, kai ya za ka yi ka hana? Amma ana karantar da mu ne wai ka wa'azantu kai ma in kana zaune ko a zuciyarka akwai irin wannan tunanin, to ka cire tunanin ka bar wa Allah al'amarin shi. Da yawa wanda kake tsammanin shi zai cuce ka sai ya zama shi ne alheri. Ko da yawa mai Qur'ani nan take, mai ayan nan take cewa na sai an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum wa sai an tubu shay'an fa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah ya ce da yawa abubuwan da kuke kallo cewa shine alheri a gare ku, sai Allah ya ce ba ku san kuma shine babban sharri ba. Da yawa abunda kuke ganin sharri ne a gare ku, to Allah ya ce ba ku san kuma ni kuma Allah na san shine alheri a gare ku ba. To da Allah ne ya san komai da komai, kai dai ka fawwala wa Allah al'amarinka. In abu ne da kake so, ita roƙon Allah, Allah ka sa wannan abun ya zama mini alheri. Amma kar ka sa son zuciya. Duk abun da aka sa son zuciya fa to ana cikin halaka. Yanzu ko masu mulkin kan nan, masu mulkin mu nan ne, in kana in gwamnatin misali yanzu da ake yanzu misali mutumin kudu ne yake mulki, ko in kana kin gwamnatin nan saboda kawai mutumin kudu ne yake mulki, ba wai don yana zalunci ba ko don yana wani abun da kai bai maka ba, a kawai tun da kawai ba wuce ba ne, ba fulaci ne ko wani abu kawai daga dan arewa, ni ba ruwana da shi, to ka kasa son zuciya. Haka ba kai ka kawo shi ba, Allah ya kawo shi. To ba ganin kiyayya don wannan to ba zai maka amfani ba, Allah ma ba zai karɓi abin da kake yi don wannan ba, don wannan son zuciyanka ne, don ba kayi ba ne don barnan da yake, a'a wai don kawai ba yaranka ba ne, a'a mutum ne gashi ya dace zai yi ku ce sab saboda son zuciyanka. To mu abin da Allah yake so da duk abin da Allah ya kawo mana, mu gyara zuciyarmu mu karɓe shi da kyau, shine adalci. A'a lokacin da ake mulkin ɗan arewa, kai mutumin kudu ka ce sab tun da Hausa Fulani ne ba ruwa na, duk abin da za a yi a ƙasa kawai a yi, mu ba ma so misali. To haka duk ana cikin ruɗani. A'a saboda wannan Kirista ne ni ba damuwa. A'a mulki ba ruwansa da wannan maganan Kirista, ka gane, mulki ba ruwansa maganan Kirista ko musulmi, maganan ƙasa ne. Ƙasa ta haɗa mu da kowa da kowa, ta haɗa mu da musulmi da wanda ba musulmi ba. To saboda haka in za ka ƙi shi, ba wai za ka ƙi shi saboda shi ba musulmi ba ne, a'a saboda halayensa ne kai baka ji daɗin wannan abun da ake yi ba. To kaga maganan shugabanka ya zama ba yarenka ba, ka ƙi shi saboda yare, to Allah ma bai yarda da wannan ba. A'a ka ƙi shi saboda addini, Allah bai yarda da wannan ba. Ka ƙi shi dan Allah. A'a wannan wanda yake mulkin ya cika zalunci, bai son mutanen alheri, bai son yin alheri, ana wahala, ana waye, kuma ka yadda cewa da gaskiya a zuciyanka wannan ne, ba wai kawai saboda kana kinsa ba ne. To kaga Allah zai yadda da kukanka, ya san ba dan kanka kake yi ba, kana yi don al'umma ne, sai Allah ya ji kukanmu sai ya canja mana. Amma in za a yi ne don ƙabilanci, ni tun da inda ɗan can ne yake, ni wallahi ba ruwana. Amma in namu ne yake, ko zai kashe mu gaba ɗaya, tun da namu ne mu aje zuwa, to wannan jahilci ne, shine babban jahilci. A zauna ko menene kuma na rayuwanka, kar ka yi son zuciya. Kaga dai son zuciya, kaga Fir'auna yanzu ya kashe mutane saboda son zuciyar shi, kuma abin da Allah yake so yayi haka. Saboda muna magana yanzu yan uwa, saboda halin da muke ciki yanzu, yanayin duk an mai da harka ta koma wajen masu mulki, gaskiya ne. Kuma masu mulkin ƙasar ce Allah ya jarrabe ta da irin wannan, sauran ƙasashe ba haka ba ne.
Mu jarraba ne na Allah. Sauran ƙasashen duniya, 'yan kasuwa daban, 'yan siyasa daban, ma'aikatan gwamnati daban, ko waɗansu mutane da tsarinsu abin da suke, ba wanda ya shiga wani harkar shi, kuma suna tafiya lafiyarsu lau. To amma mu yanzu ƙasashe irin namu komai ya koma gwamnati. In kai ɗan kasuwa ne babba, in ba kasuwa kana ga da gwamnati za su karya ka. Ka gane? In kai babban masani ne ko malami ne kai, in dai suna ganin cewa kana ɗan wani haka haka baka yin su, za su nemi su karya addini, su zalunce ka. Haka Allah ya jarrabe mu. To saboda haka mu yanzu in muna son Allah ya mana maganin kowane ne yake zuwa ya mulke mu, to mu ki abun dan Allah, ba don son zuciya ba. Yanzu nan za mu ga canji. Ka bi ka ga zaluncin da ake yin da gaske ne ko kai ne ka ɗauka zalunci? A'a, gwamnatin tarayya ta gama nata, ta aiko state, gwamnatin state ne ba ta yin abin da ya kamata. Ka gani nan ma akwai dubawa. A'a, gwamnatin state ta ita ma ta karɓa, ta ba wa ciyamomin local government, misali wai ake faɗa. To wannan ne zai sa har kai ka yi kuka Allah ya saurare ka. Amma kawai kai mutum bai san abin da ake ci gaba, kawai zalunci zalunci, to da ina? Sai mun zauna mun fahimtar da kanmu, mun yadda da abin da halin da ake ciki. Ba kawai don wannan ya zo ba na ya tafiya. Wallahi in za mu yi ta yin wannan ya zo, wannan ya zo, wallahi kowa zai zo kuma ba za mu daɗin yadda abun yake ba. Abin da ya dace kawai mu yi ƙoƙari, lokaci bai ƙure ba, a yi ƙoƙari a yi a zauna, a dawo da hankali waje ɗaya, a yi gyara, a ga menene zai ƙara ci gaba. Amma haka hakan nan kowa ya zo a zage shi, a zage shi, ya gama shekarunsa ya tafi. Duk wanda ya zo ma za ka zage shi. Ai an yi shugabanci shekara 8 da suka wuce, ko wanda ya zo shugaban ƙasan da ya yi wancan, ai talakawan ƙasa su suka nuna cewa makamar su suka yi zaɓen, hatta kuɗin da za a yi su suka yi ta ba da kuɗi. Saboda me? Sun kyautata zaton cewa in wannan shugaban ƙasan ya hau, komai ma zai sauƙi, komai. Su haka suka ɗauka. In sun yi ne akan soyayyarsa? A sun yi ne akan ya taɓa yi, misali ana ganin kamar adalci zai yi. To bosan zamani ya canja, mutum baya iyawa shi kaɗai. Duk yadda kake kai kaɗai a cikin al'umma, in na kewaye da kai ba na kirki ba ne, to za a sha wahala misali. Ko an yi addu'a Allah Allah har dan har ina tunawa akwai wani cikin abokanmu, cikin wani gwamna, ana hira lokacin da shi wancan shugaban kasan bayi da lafiya, ana ganin kamar ma ba zai kai ba. To sai muka je wani mitin, sai ana ta to ai in bai kai ba sai mataimakin shugaban kasa ga shine shugaba. Saboda haka yanzu Allah da cikin arewa ai ya kamata a duba cikin tuwaye za a ɗauko ba. Sai aka faɗi wannan abokin nawa, aka ce za a bashi deputy gwamna, vice president a lokacin. To shikenan sai irin na je na yabe shi ɗin nan, na je na ce a jiya mun je muna wani mutum, na ji daɗi da mutane duk suka ce kai ya kamata za a ba. Ya ce malam, ya ce vice president, ya ce wallahi ka je ka gaya wa malam duk roƙon Allah da kuka san za ku yi, ku yi addu'a shugaban ƙasan nan ya dawo. Saboda haka maganar ya ce gaskiya zan gaya muku, ya ce abubuwan da suke faruwa in ba don shi ɗin ba ne da ƙasar ta rikici. Kuma maganar wannan vice president da kake faɗa, ai malam ba maganar wasa ba ne. Misali haka in wani ne zai ce a to ya za mu yi malam, wataƙila ma ya ce zai bani kujerun umra ko wani abu. Amma shi da kansa ya ce ba kyau, ya ce abun ba sauƙi ba ne malam. To irin wa'annan ne ake so wanda za su zo su zauna su gano wahalar, ko da kansu aka yi niyan za a ba abu su ce a'a. Wannan ne ya kamata shugabanninmu na arewa su zauna, malaman addini na gaskiya, sarakuna na gaskiya, tsofin ma'aikatan gwamnati na gaskiya, wanda ƙasar ce ta dame su. Babban problem da muka yi da shi sauran ƙasashen duniya, tun daga primary school ake nuna maka san ƙasarka, hubbul waɗan, tun daga son ake nuna maka daga Allah sai annabi, sai a ce sai ƙasarka. A nuna maka ƙasarka ta fi, wata ƙasarka ta fi, wata kafi son ƙasarka da kanka. To kowa yana da wannan kishin ƙasar. To ya ne ne da wannan kishin zai destroy ɗin ƙasar? Ba zai iya ba, saboda an riga an karantar da shi wannan. To mu kuma jarraban da muka samu dama ina ji ba sani ba wanda suka yi makaranta irin wannan makarantu ko ana karantarwa su ne ba sa yadda. To amma bai sani ba cewa in ƙasa ta lalace al'umma gaba ɗaya za ta lalace. Kamar yanzu duk wanda yawancin shugabanninmu da ake yi na siyasa, yawancin interest ɗinsu ne, ba interest ɗin al'ummarsu da suke aiki da su ba ne. Yawanci su abin da suke so ne In ya musu daɗi su ci gaba, in bai musu daɗi ba su faɗa wani waje. Suna ɗan ba wai dan cewa in suka faɗa wani waje al'umma ai kamata yayi misali da ana irin wannan yadda ake yi. Ai kamun shugaban na wani waje ya ce zai koma wani waje, al'ummansa tukunna zai fara, sai an yi wannan yawo, an yi consultation na al'umman ƙasar gaba ɗaya wanda suka mai da shi shugabansu. Yaya kuka gani? Ni fa ga shawara, ba kawai a ji shugaba ya faɗa wani waje ba, a'a, al'ummansa tukunna ta ba shi goyon bayan cewa mun yadda a yi, sannan zai ce albarkacin al'ummata ga yadda muka yi mu da su. Saboda wannan ne cewa kana wakilci, to duk abin da mutum zai yi ji tsoron Allah, Allah kuma abin da zai yi zai yi. To kaji an karantar da mu Fir'auna ya yi wannan abun, ya za mu je wajen. Ya girma a gidan Fir'auna, ya tashi da ya je taimakon ɗan uwansa, ya je ɗan uwan na farko ya mare shi, fa kaza wuri sai baka zai alai ko ya mutu. To da rana ta biyu ta zo, the same man ya gan shi cewa gashi ya sake shiga rikici. To yanzu kan ya ce a gaskiya kai ɗin nan lagawiru, kai ɗin nan shedan ne, jiya kana faɗa, yau ma kuma kana faɗa. To haka ake son mutum ya zama, ba biye wa naka ba. In naka yayi rashin gaskiya, kowane ne ka nuna masa kai rashin gaskiya. Saboda haka Musa sai ya ce yau kan ba kai zan taimaka ba. Wancan mutumin sai ya ɗauka Musa ni na zan taimake ka, jiya na ga kana faɗa, yau ma kuma kana rashin, kai ɗin nan kana yawan faɗa. To saboda haka naka ko me zai yi, kakai ta biye masa, ya zama ka bi goyon bayansa a gaskiya. In ya yi ƙarya ba za ka goyi bayansa ba. To kaga nan Musa ya wuce. Sannan da ya kama hanya ya tafi, ya je ya samu bayin Allah da yake taimakawa. Kaga ya tafi kenan a cikin karatun ba da yake cewa falamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. To da zai tafi din neman Allah to ya taimake shi, ya nuna masa hanya mai kyau, wata samu taimako a wajen Allah. To ai kaga da ya je wajen ya samu wa'annan mata, da ya je wajen ya samu wa'annan mata yara da yake Allah ya shirya ta hanyar su ne zai sadu da Annabi Shu'aibu. Kaga ya je ya zama ma'aikaci. Annabi Musa da kansa sadaki shekara 8, shekara 10 ya yi don biyan sadaki. Watan ya je ya yi sana'a, ya je ya yi aiki. To saboda kai ma bawan Allah ba ka da wani uzurin da zai hana ka neman sana'an da za ka yi don ka rayu. Ibada dai ibada ne, amma kar ka zauna haka kawai. Da ka zauna haka kawai, me kake jira? Ka tafi ko rijiya ne ka tona, ana ɗebo ruwa a rijiyan kana sayarwa. A ice ne shine gaskiya. Ka yi sana'a, ka zama da ko wani abun da ya riƙe ka, ko ka je ka zama ka yi zama a shago na wani, ko ka je ka riƙe wani aiki. Da kaga da annabin Allah shekara 10 duk da gidan annabin Allah ya je yana aikin, amma gashi ya je yana neman sana'a abin da zai biya ya zama masa sadaki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi mu, ai ya je gidan Khadija ya yi mata sana'a, ya yi kiwon mutanen Makka, sannan ya je sana'o'i ya dawo. Da ka zama mutum ya zauna ya ce sai ya jira aikin gwamnati ko la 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 la. To ai akwai abubuwan da zaka kirkiro wa kanka. Mu ya mu za mu kirkiro abin da za mu riƙa sayarwa. Yanzu ƙasashe da yawa irin wannan matan da suke bayan mata su ne yawanci suke aiki a textiles. Sannan an koya musu gidaje mata ke yin irin kafet ɗin nan. Gwamnati ta koya musu, suna yin kafet, suna yi automatic, za a biya su kuɗin kafet ɗin, sai a fito da shi a kai kasuwa. Haka kowa yana da sana'ar shi. Kai ma yi ƙoƙari ka samu wata tun kana yin ta yar karama har Allah ya mai da ita babba. Amma kar mu zauna ana cewa ba mu da sana'a, ba mu da aikin yi. A'a, mu yi ta tunani, mu ce za mu yi din, Allah kuma ya fito mana da yadda za mu yi shi. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji dai yadda Fir'auna yayi har ya zo, har Musan ya je ya dawo. Musa ya zo ya masa wa'azi, Allah ya turo shi. Da aka zo Fir'auna ya tara sihiran shi, masu sihiri. To gashi yanzu an zo sun yi sihirin gaba ɗaya. Musa ya zo ba sihiri ba, aya daga Allah ya cinye. Haka kai ma in ka dogara da Allah, duk sihirin mai sihiri ko da yayi, wala yuflihu sahiru hasata, Allah zai karya wannan sihirin in dai ka yarda da Allah. Kai dai ka yarda da Allah, kar kuma ka zama cikin masu yin sihirin ka ce an maka ni ma sai na yi. A kawai ka nemi addu'a, kula uzu rabbil falaki, kula uzu rabbin nasi, da sauran abubuwan da ake nake tula qad ja'akum su ayatul kursi, Allah ka kiyaye mu sharrin masu sharri. Amma Allah ya riga ya gaya maka wala yuflihu sahiru haisu ata, ko da ma sun yi sihirin to ba za su yi nasara ba. Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allah ya karɓa mana ibadunmu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah har yanzu dai muna ƙara gaya wa jama'a cewa za a rufe karatu ranar Monday insha Allah da safe ƙarfe 10:30 zuwa 11:30 a nan in Allah da yanda aka saba. Alhamdulillah, karatunmu na gaba zai kai mu, zaka ji inda mutanen haɗuwa da mutanen kirki, irin alherin da yake kawowa. Shehi kullum yana yin jawabi irin wannan saboda ya ce a taho, a taho, a taho, saboda a zo, a zo, saboda a karɓi addu'a cikin wanda za su zan wataƙila cikin su ne masu karɓan wanda Allah ya saka istijaba a cikin su ɗin. To kai dai kar ka zauna ana aikin Allah, ana addu'a ƙarshen Ramadan, inda za a haɗa tafsiri, inda za a haɗa addu'a, inda za a yi addu'a Allah sa a shekara lafiya, Allah ya yi dukkan masifu, Allah ya yi duk. To nemi irin wayannan alherori to daga ina ne ka yi tafiya mai nisa. Ka ji ana cewa ana tafiya mai nisa don aje Makka a samu lada, don aje Madina a samu lada, don aje. To yi ƙoƙari inda ake karatun Alkur'ani, kai ma duk inda kake da iyalanka da ko wani gefe can, kai dai ka zo saukan Alkur'ani ne, ka zo da iyalanka a zauna a yi niyya cewa Allah mun shekara lafiya, Allah kuma ka samu shekara lafiya. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu, ya kiyaye mana dukkan masifa, ya kiyaye mana dukkan bala'i. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم.